Please stand on your feet, wave your hand and celebrate Jesus. Hallelujah! Do something for Jesus. Before you sit, shake your hand and say, "Ina kaunanka," kafin ka zauna. Ka gaida ɗan ka ce, "Ina kaunanka," kafin ka zauna. Kowa ya ce mana ina kaunanka kafin ka zauna. Ina kaunanka kafin ka zauna. Domin alheri ne mai yawa da Allah ya mana cikin rayuwa. Amen. Let us pray. A cikin sunan Yesu. Mighty Redeemer, King of Kings, Father in heaven, Lord Jesus, I worship you, appreciate your holy name. Thank you for the life, thank you for the blessing, thank you for guidance, thank you for protection. Father, thank you for everything that is done into our life. Jesus, I want to share a message. Let your Holy Spirit, consuming fire, take control in the name of Jesus. Any power, plan of devil, agent of darkness against our life, against our garden, against our message, destroyed by fire in the name of Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Okay, our topic of today, we have A parts and B part. A part say, how many person on earth, biblical? How many person on earth? B part say, why God sent Jesus Christ to the world? Why God sent Jesus Christ to the world? Yau kan magana mu na yau, ko kuwa take mu na yau, ya ce na ɗaya, ya ce mutum nawa ne a duniya? Ba mutane ba, mutum nawa ne a duniya? Na biyu kuma, me yasa Allah ya turo da Yesu Kristi cikin duniya? Domin tun daga 1st December ana wa'azi akan haifuwar Yesu Almasihu. Me yasa Allah ya turo da Yesu Kristi cikin duniya? Amma kamar in fara, ina so ba mutum guda ɗaya a cikin mu ko biyu sai su bani mana how many person on earth. Amma please, sorry, first reader, wani ya karanta ma cikin the book of First Corinthians chapter 2 verse 14. Kamar mu shiga First Corinthians, first reader, please. First reader. First Corinthians chapter 2 verse 14.
A karanta? Karanta?
Yes.
Mutumin da ba shi da Ruhu yakan ki yin na'am da al'amarin Ruhun Allah, don wauta ne a gare shi, ba kuwa zai iya fahimtar su ba, domin ta wurin Ruhu ne ake rarrabewa da su. Zuwa nawa?
Zuwa wannan ka sai a 15.
Ok. Mutumin da yake na Ruhu kuwa yakan rarrabe da komai, shi kansa kuma ba mai jaraba shi.
To, muna so a cikin Turanci ko Good News ko King James Version, please. In za mu samu.
Our spirit does not accept the things that come from the Spirit of God, but consider them foolishness, and cannot understand them because they are discerned only through the Spirit. The person with the Spirit makes judgment about all things. But such a person is not subjected to merely human judgment.
Okay. I need just one person. How many person on earth? Ina so mutane biyu a cikin mu. Mutum nawa ne a duniya? Just one person among us. Please, ku ba wancan mic ɗin. How many person on earth?
Mutane biyu ne a duniya.
Okay, wani iri da wani iri?
Mace da namiji.
Okay, ka yi ƙoƙari. Please, ku ba mu wannan mic. Mutane nawa ne a duniya? Mutum nawa ne a duniya? Sorry, mutum nawa ne a duniya?
Mutum biyu.
Aha, wani da wani?
Akwai masu rayuwar halin mutunta, masu rayuwa da Ruhun Ubangiji, da kuma masu rayuwa da halin mutunta.
You try. Aha. I need more person. Akwai wani, how many person on earth? A bashi. How many, mutum nawa ne a duniya?
Mutum biyu ne.
Mutum biyu na duniya, wani da wani?
Mu da Allah.
Mutum biyu na duniya, mu da Allah. Allah ba mutum ba ne. Aha. Akwai wani kuma? All we are Bible scholars. Kuma mu karanta. Aha. Mutum nawa ne a duniya?
A nawa sani, ƙaramin sani, mutum biyu ne, Allah da kuma Shaitan.
Amen. Akwai wani kuma ko ya kare haka?
Ba shi mutum nawa ne a duniya?
Mutum guda biyu a duniya.
Aha, wani iri da wani iri?
Ɗaya mutum, ɗaya shaitan.
Bari mu ci gaba.
Amma in dai wurin Wani ya riga ya ba masu rayuwa cikin ruhu.
The last person. Yawa, ba ma tuna mana. Bata bata. How many person on earth?
Two people on earth, believer and unbelievers.
Believer and unbeliever, huh? You try to. Sannu mu ko kar mu ci lokaci akan wannan abu. I ask this question just to crack our brain and to know maybe we are Bible scholars or not, but we try, and many of us try. See, before I say something about the topic, we have three persons on earth. I say what? Three persons on earth, according to St. Paul in the book of First Corinthians chapter 2 verse 14. Number one, natural person. Number two, carnal person. Number three, spiritual person.